Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna cikin karatu littafin na Sharh Jawabil Akhbar na Sheikh Abdulrahman Sa'adi, Allah ya masa rahama. Idan ba a manta ba, muna cikin darasi na wannan shine darasinmu na 24 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna cikin hadisin da yake mana magana akan sifofi daga cikin sifofin munafukai, wasu abubuwa guda huɗu wanda idan mutum ya kasance a cikinsu, ya sifantu da su, zai zamto tsantsan munafiki. Sai dai idan ya bar su, sai ya dawo cikin tsarkaka, ma'ana ya tsarkaka daga cikin wannan ɗabi'u. Idan ya zamto a tare da shi kuma akwai ɗaya daga cikin wannan sifofi, to har yanzu dai a tare da shi akwai sifa ta wannan munafunci har sai ya batta. Sifa ta farko wanda za mu magana a kansa a yau shine a cikin hadisin qala, ya ce: "Iza atumina khana, wa hadhihi al-khisal al-ula min al-khisal al-arba'. Iza atumina khana, iza atumina ala amrin min al-umuri aw mata'in aw nahwi dhalik, khana ma atumina alayhi. Al-khiyanatu hiya min awsaf al-munafiqina, li'anna khiyanatahum lil amanati fima bainahum wa bainan nasi min mu'amalatin hiya far'un an khiyanatihim lil amanati fi dinillahi azza wa jalla allazi itamanahumullahu tabaraka ta'ala alaihi." Wannan shine na farko, idan aka amince masa sai ya ha'inci. Wannan tana daga cikin ɗabi'a ta farko daga cikin ɗabi'u ɗin nan guda huɗu. Idan aka amince mutum sai ya ha'inci. Idan aka amince masa akan wani al'amari daga cikin al'amura ko wani kaya ko makamancin haka, to sai ya zamto ya yi ha'inci a cikin wannan al'amari. Wannan ha'inci yana daga cikin sifofi na munafukai, wanda wannan ha'incin nasu ga wannan amana da suke yi a cikin tsakaninsu da tsakanin mutane, suke gabatar da wannan ha'inci na daga ɓangaren abin da yake mu'amala da za su yi tsakanin mutane, wanda wannan wani reshe ne daga cikin wannan ha'incin nasu na amana a cikin addinin Allah, wanda Allah maɗaukin sarki ya amintar da, ma'ana ya aminta a gare su cewa kada su yi wannan ha'inci. Dinullahi amanatun, wallahu azza wa jalla talaba min ibadihi ajma' an yuwaffu hadhihi amana. Addinin Allah amana ce. Allah maɗaukin sarki ya nema daga bayinsa gaba ɗaya da su cika wannan amana, wa an yu'addu haqqaha, sannan kuma su sauke haƙƙin wannan amana ɗin. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa: "Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Allah ya ce hakika mun bujiro da amana ga halittun da suke na sammai da ƙasa da duwatsu, sai suka ƙi su karɓi wannan nauyin amana su ɗauke ta, suka nemi tausasawa, suka nemi rashin karɓar wannan amana ɗin. Sai dai ɗan adam sai ya ɗauki wannan amana, domin shi ya kasance daga cikin ɗabi'arsa mai yawan zalunci kuma mai yawan jahilci. Saboda girman amana, halittun sammai da ƙasa da duwatsu gaba ɗaya suka ce ba za mu iya ɗaukar girman amana ba, sai ɗan adam ya ɗauke ta. Hazil amana min addini almazkura fil hadisi huna, al-amanatu hiya dinullahi allazi khalaqa Allahu al-khalqa li ajlihi. Wannan amana tana daga cikin addini wacce aka ambata a cikin wannan hadisi, domin wannan amana addinin Allah ce wanda Allah maɗaukin sarki ya halicci bayi dalilinta, wa awjadahum litahqiqihi, sannan kuma ya samar da su don su tabbatar da wannan amana. Wa ma za kana sha'ahadu al nifaqi ma hadhihi amana.
Menene sha'anin ma'abota munafunci akan wannan amana din? Sha'anuhum annahum azharu lin-nasi qiyamahum bi hadhihi al-amana, walakinnahum abtalu fi batinihim khilafa zalik. Sha'anin munafikai a cikin wannan amana shine sun bayyana wa mutane tsayuwarsu da wannan amana da lura da wannan amana a zahiri, sai dai sun ɓoye a cikin baɗininsu saɓanin haka. Su munafukai za su bayyana musuluncinsu da nagartarsu da alkhairinsu da komai, sun ɓoye sharurrukansu da saɓanin abin da yake na wannan shari da abu mara kyau a cikin zukatansu. Wal mushrikuna a'radu an hadhihi al-amana fi zahirihim wa batinihim. Su kuma mushrikai sun kau da kai akan wannan amana a cikin zahirinsu da batininsu, ba kamar munafiki ba da zai bayyana nagarta da alkhairi a fili, amma a zuciyarsa ba kyau, ba yadda da wannan abin da yake bayyana. Shi mushriki yana bayyana abin da yake kau da kai da rashin yadda da ɗaukar wannan amana a zahirinsa da kuma baɗininsa. Wal mu'minuna wafaw bi hadhihi al-amana fi zahiri wal batin. Su kuma muminai sun cika wannan amana a zahirinsu da batininsu. Wasiru wal a nan wal alan, da sirrinsu da kuma abin da yake a bayyane. Kaga shi sun fi mutane kala uku kenan. Akwai na farko munafukai. Munafukai sun bayyana cika amanar su da yadda da amana da ƙoƙarin tsayuwa da amana a zahiri, amma a baɗini kuma babu wannan. Ɓangare na biyu mushrikai. Su mushrikai sun kau da kai akan wannan amana a zahirinsu da baɗininsu, ba sa cika. Sai muminai ɓangare na uku, su ne wanda suka cika wannan amana a zahirinsu da kuma baɗinsu, da abin da yake a bayyane da abin da yake a ɓoye. Wali haza zakara Allahu aqiba hadhihi al-aya aqsamun nasi ma'al amana. Saboda haka Allah madaukin sarki bayan wannan aya da muka karanta ɗazu, inna aradna al-amanata, to a bayanta sai Allah madaukin sarki ya ambaci wani kashi na mutane akan wannan amana din, domin sun fiɗin mutanen kashi uku ne. Sai ya ce liyu'azziba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatubu Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah madaukin sarki zai azabtar da munafikai maza da munafikai mata, da mushrikai maza da mushrikai mata, sannan zai yi tuba ga waɗanda suke muminai maza da mata. Hakika Allah ya kasance mai yawan gafara ne kuma mai yawan jinkai. Fa zakara aqsaman salasa linnasi ma'al amana. Saboda haka sai Allah madaukin sarki ya ambaci kashi uku daga cikin mutane a tare da wannan amana, yanda suke kasancewa da wannan amana. Ismul munafiqina wal munafiqat allazina azharu lin-nasi wafa'ahum bil amanati wa abdalu wa abdilu duk da zalik. Ism na farko shine ɓangaren munafikai maza da mata, waɗanda suka bayyana mutane cika wannan amana tasu, suka ɓoye abin da yake kishiyar haka. Alƙismu Thani al-mushrikin wal mushrikat allazina lam yaltazimu bi hadhihi al-amana la fil batin wa la fil zahiri. Ismi na biyu shine mushrikai maza da mata, waɗanda ba su lizumci ita wannan amana ɗin ba, ba a baɗininsu ba kuma ba a zahirinsu ba. Wal qismu thalis al mu'minin wal mu'minat alladhina waffaw bi hadhihi al amana fi zahirihim wa batinihim. Ismi na uku shine mu'minai maza da mata, waɗanda suka cika wannan amana a zahirinsu kuma da baɗininsu. Wa shahidu anna al munafiqina khanu al amanata al uzma allati hiya dinullahi. Abinda yake a fili cewa su munafukai sun ha'inci wannan amana wacce take mai girma, wacce ita ce addinin Allah. Wa kana min furu'i hadhihi al-khiyana khiyanatal amanati bainahum wa bainan nas. Yana daga cikin rassan wannan amana ha'inta da suke ko ha'inci da suke tsakaninsu da tsakanin mutane.
Kaga ashe asalin amana ita ce addinin Allah, cewa ka ɗauki alƙawari cewa za ka bauta wa Allah, ba za ka yi shirka da shi ba. Wannan alƙawari ne tun a tsatsan annabi, amana tsatsan 'ya'yan annabi Adam aka yi wannan. Da Allah yake cewa wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Wannan shine asalin amana da ɗan adam ya ɗauka, cewa zai bauta wa Allah, ya yarda da Allah, ya yi imani da Allah, cewa ba zai shirka da shi da komai ba. Ita ce babbar amana da ɗan adam ya ɗauka. To sai aka ce daga cikin reshen wannan amana shine ha'incin da mutane suke tsakaninsu da tsakanin mutane. Kaga reshen babbar amana ce ke. Wali haza idza atumina ahadahum khana. Saboda haka idan ɗaya daga cikinsu ya amince masa sai su ha'ince shi. Walaisa haza bi garibin, wannan ba bakon abu ba ne, an san hakan a cikin mutane. Idza kana khana al-amanata al-uzma famin al-hayyin alayhi wal yasir indahu an yakhuna amanatan duna zalika bainahu wa bainan nas. Wala ya ce idan ya zamto ya ha'inci waccan babbar amana da ake magana, to zai zamto ya sauƙaƙa a gare shi, abu ne mai sauƙi akan ya ha'inci wata amana wacce take ba wannan ɗin ba tsakaninsa da tsakanin mutane. Tunda har ya ha'inci babbar amana, to zai sauƙaƙa, ba zai wahala a gare shi ya ha'inci akan amana da take bata kai wannan ɗin ba. Shine amana tsakaninsa da mutane. Wali haza fa inna khiyanatal amana min sifatin nifaq. Saboda haka yana daga cikin ha'intar wannan amana sifofi ne daga cikin sifar munafukai. Wa min a'malil munafiqina, kuma yana daga cikin ayyukan munafikai. Wa hiya min sifatihim almutasalliati fihim, muta'assilati fihim, kuma tana daga cikin sifofinsu wanda ta zamto asali a tare da su, wanda take tare da su a koyaushe. Wannan shine ɓangare na farko. Idan aka amince masa sai ha'inci. Wannan sifa ce da kuma ha'inci da cin amana. Wanda ka amince masa baka tunanin zai zalunce ka ko zai cuce ka, to sai ya ha'ince ka. Wanda yana daga cikin sifa ta munafikai. Ko dai dan uwanka wanda yake dan uwanka na jini, ko kuma wani makocinka, ko wanda kuke mu'amala da shi, ka aminta da shi, to amma baka tunanin wani ha'inci, amma sai ga ya ha'ince ka. Wani yana daga cikin simfi kala daga cikin sifofi da manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi. Na farko shine idan mutum aka amince masa ya ha'inci. Wal khaslatu thaniya, dabi'a ta biyu a cikin wannan hadisi, kala sai ya ce idza haddatha kadhaba, idan zai yi zance sai ya yi ƙarya. Al kadhibu fil hadith wal kadhibu kama qala alaihi salatu wassalam yahdi ila al fujuri wal fujuri yahdi ila an-nar. Ƙarya a cikin zance, wanda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa ita wannan ƙaryar da ake gani tana kaiwa zuwa fajirci, shine sabo da fita daga yi wa Allah biyayya. Shi kuma fajircin nan yana kaiwa zuwa wuta. Wal munafiqu la yubali fi hadithihi, shi kuma munafiki ba ruwansa a cikin zancensa, ko yayi ƙarya ko yayi gaskiya, shi ba ruwansa. Wa yaqulu fi ma yuhaddithu khilaf al-haqiqa wa khilaf as-sidq, a cikin zancensa yana faɗa abin da yake saɓanin haƙiƙa da saɓanin abin da yake na gaskiya. Wannan ƙarya mutane sun mai da ita al'ada, suna ganin ba ƙaramin abu ba ne. Hatta abin da yake bai kai ya kawo ba sai mai ƙarya. Ko a waya mutum sai ya ƙarya, kana ina, ina waje kaza, ko na yi tafiya, ko ina kaza, da makamancin wannan. Wannan yana da cikin kuskure da muke aikata. Alkazif, ƙarya ɗin nan da ake gani tana da cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayi'atikum. Idan kuka nesanci manya-manyan zunubai wanda aka hana ku akan yin su, to za mu kankare muku ƙananan zunubai, kurakuranku wanda ba wannan manya-manyan. Idan aka ce alkaba'ir, manya-manyan zunubai suna da yawa, wanda duk amana wanda malamai da yawa sun yi ƙoƙari wajen tsamo su da bambance su da fito da su.
A cikin littafai da yawa, malamai sun yi littafai na alkaba'ir, alkaba'ir, alkaba'ir don su nuna manya-manyan wannan zunubai domin a nesance su. To ka'ida da yadda ake gane alkaba'ir shine duk wani sabo da aka faɗi narko a kansa, ko la'anta, ko tsinuwa, ko wani abu da za a ci wanda ya aikata shi ya yi Allah zai masa kaza, ko ya fushi da shi, ko ya kaza, wannan shi ana ɗauka yana daga cikin alkaba'ir. To wannan ƙarya da ake gani tana daga cikin manya-manyan zunubai, wanda daga cikin munafukai, shi munafiki ba ruwansa, zai bayyana abin da yake saɓanin haƙiƙa da kuma saɓanin abin da yake na gaskiya. Walaysa kazibuhum faqat ala nasi. Irin waɗannan munafukai ƙaryarsu ba wai kawai tana kasancewa ga mutane ne kawai ba, wa inna ma yakzibuna ala Allahi wa ala dinihi wa ala anbiya'ihi wa ala rusulihi. Hatta ma suna yin ƙarya ga Allah, da ƙarya a cikin ga addinin Allah, da ƙarya ga annabawan Allah, da ƙarya da kuma manzannin Allah gaba ɗaya. Wa hadhihi min sifatihim khana al-amana al-uzma. Saboda haka wannan yana daga cikin sifofinsu, sun ha'inci wannan amana wacce take mai girma ta hanyar ƙaryata. Suna yin ƙarya ga Allah, su faɗa abin da Allah bai faɗa ba, ko kuma su yi ƙarya ga manzan Allah ko annabawan Allah gaba ɗaya da makamancin wannan. Fa aqalu dinallahi azza wa jalla wa in kanu tazaharuna bil qiyam bihi. Suka ƙetare iyaka a cikin addinin Allah, ko da ko a zahiri sun kasance suna bayyana tsayuwa da wannan addinin nasu. Wa aidan a ishtara fihim al-kadhib, fa hum yakdhibuna ala Allah wa ala ibadihi wa ala dinihi wa ala anbiya'ihi wa rusulihi. Dinuhum al-kadhib. Sun kasance a tare da su suna yin ƙarya ga Allah, suna ƙarya ga bayin Allah, suna ƙarya ga addinin Allah, suna ƙarya ga annabawan Allah da manzanninsa. Addininsu shine wannan ƙarya ɗin. Aka ce addini ma yadinu bihil insan, abinda mutum yake addini da shi, yake kasancewa da shi, to sai a ce wani addininsa kenan, aqidarsa kenan. Abinda ya zamto ya zama aqidan mutum, ya zamto ɗabi'an mutum a koyaushe, to sai a ce addininsa kaza, ya mai da shi ɗabi'arsa, ya zama jikinsa. To waɗannan mutane wannan addinin nasu shine ƙarya. Wal kadhibu min awsafin nifaq. Ita kuma ƙarya tana da cikin sifofi na munafukai ko sifa ta munafunci. Li'anna al-mu'mina indahu as-safa, indahu al-wuduh, indahu an-naqa, laysa indahu ma yahtaju ila al-munafiqi min izhari shay'in wa yudani shay. Shi mumini a tare da shi akwai tsarkaka, a tare da shi akwai bayyana al'amuransa, yana bayyana al'amuransa a fili, akwai tsaftace abin da yake zuciyarsa. A tare da shi ba shi da wata buƙata zuwa ga munafiki ta ɓangaren abin da zai bayyana wani abu ko ya ɓoye wani abu. Shi mumini babu tare da shi, babu wannan abin a tare da shi. Saboda mai wa inna ma indahu wuduhun wa safa wa naqa wa amaluhu kulluha bayyinatun zahira. To domin a tare da shi akwai bayyanar abin da yake na zuciyarsa da tsarkaka da tsaftata, dukkan ayyukansa baki ɗayansu a bayyane suke kuma a zahiri. Wannan abin da yake a zahiri shi yake a zuciyarsa, ba saɓanin wannan. Wali haza almu'min yujanibu al-kadhib wa imanuhu yadfa'u al-kadhiba wa yamna'u wuqu'ahu min sahibihi. Shi mumini yana nisantar yin ƙarya, wannan imanin nasa yana kore masa wannan ƙarya, yin ƙarya ɗin, kuma yana hana shi afkawa cikin wannan ƙarya. Fa iza waqa'a minhu al-kadhib fa hadha dalilu da'f al-iman. Idan mumini ya afka a cikin yin ƙarya, to wannan dalili ne da yake nuna raunin imani a tare da wannan mutumi. Li'anna al-imana idza qawiya mana'a sahibahu min al-kadhib. Domin shi imani idan ya ƙarfi a cikin zuciyar mutum, to zai hana ma'abocinsa yin ƙarya.
Wa iza da'ufa al-iman wujida al-kadhibu allazi huwa min kisalin nifaq. Amma yayin da aka ce imanin yayi rauni, to za a samu ƙarya wacce tana daga cikin ɗabi'u na munafunci ko ɗabi'u na munafukai. Walaysa min kisalil iman, ba ta daga cikin ɗabi'un imani. Li'anna al-kadhiba min furu'in nifaqi kama anna sidqa min furu'il iman. Domin hakika ita ƙarya tana daga cikin reshi daga cikin reshen munafunci. Haka kuma ita wannan gaskiya tana daga cikin reshi ne daga cikin reshen imani. Wal kadhibu min furu'in nifaqi, ƙarya tana daga cikin reshe na wannan munafunci kamar yadda aka faɗa. Al wafa'u bil amanati min furu'il iman, cika amana yana daga cikin reshe na imani. Wa kiyanatul amanati min furu'in nifaq, ha'intar wannan amana da cin amana yana daga cikin reshi na munafunci. Ya'ani khiyanatuhu al amana wal kadhib mutafarri'un min an-nifaq. Aka ce yanda mutum yake ha'intar wannan amana da yin ƙarya ta samu an samu reshenta ne daga wannan munafunci. Wa shartu fi ma sabaqa min taqdimin annahu qad yujadu fil insani shay'un min hadhihi al-furu' tadkhulu alayhi wa la yakunu min al-munafiqina aw kullas ahlun nifaqi al-i'tiqadi. Mala ya ce hakika na yi nuni a cikin abin da ya gabata mun karanta cewa akan iya samu a tare da mutum wani abu daga cikin waɗannan rassa wanda sukan iya kasancewa a tare da mutum, sannan kuma ba zai kasance daga cikin munafukai tsantsa ba wanda suke masu munafunci a nifaqul itiqadi da muka yi magana akan su, to ba zai zama to cikin su ba. Akan iya samu a tare da mutum, sai dai cewa akwai raunin imani da kuma ɗabi'a ta munafunci a tare da shi har sai ya bar wannan ɗabi'a. Wannan ita ce sifa ta biyu a cikin wannan hadisi. Sifa ta uku, a wa iza haddasa kazaba, wanda muka yi kenan. Sannan wa iza ahada gadara, idan yayi alƙawari sai ya saba ba tare da ya ƙoƙarin cika wannan alƙawarin ba, sai ya kaurace alƙawarin, ba zai cika shi ba. Aidan hazimi sifatil munafiqin, wannan ma dai tana daga cikin sifofin munafikai. Al-gadaru yutil uhuda wal mawathiqa wal ayman al mughallaza, alla yaf'alu kaza wa an yaltazima bi kaza lakinnahu la yubali bi uhudihi. Za a ba mutum alƙawarruka da amanoni da rantsa-rantsa, za a ce al'aimanul magallaza, zai rantse a kan rantsuwa, ma'ana rantsuwa wacce take mai kaushi, cewa kada ya aikata kaza, ya lazumci yin kaza, zai dai cewa ba ruwansa da wannan alƙawarin nasa da yi, ko dai alƙawarin da aka bashi, ko kuma abin da ya ɗauka wa kansa na alƙawari, ko kuma ya yi rantsuwa wallahi zan yi kaza, wannan ba ruwansa da cika wannan alƙawarin nasa. Wala yaltazimu bi mawathiqihi, sannan ba ruwansa da abin, ba zai lazimci wannan alƙawari da ya ɗauka ba, da kuma rantsa-rantsan da ya ɗauka, aymanul magallaza ke allati iltazama biha wa ta'ahada bil wafa'i biha, wanda ya lizimta wa kansa cewa na ɗauki alƙawari zan cika kaza, ko zan cika amana kaza, ko zan yi kaza. Kullu zalika la yubali bihi, dukkan waɗannan abubuwa ba ruwansa da shi. Wa ya gadiru fi ahadi, ya kaurace, ya ci, ya karya wannan alƙawarin nasa. Wala ya fi fihi, baya cikawa a cikin sa. Wa inna ma yaqdiru wa hadha al-qadaru min awsafi ahli nifaq, abin da yake shine yana saba alƙawari, kuma wannan karya alƙawari yana daga cikin sifofi daga cikin ma'abota munafunci. Walaysa min awsafi ahli al-iman, baya daga cikin sifofi na ma'abota imani. Ahlul imani awfiya'u dinahum dinul wafa'i, ma'ana dinuhum dinul iltizami, dinuhum dinu thiqati wal adl, hadhihi furu'ul iman. Su masu ahlul iman, ba abota imani, masu cika addinin su ne, suna cika alƙawarin su na addinin su, domin addini na musulunci addinin alƙawari ne, addinin cika alƙawari ne. Addinin su addinin da suka lizumta a kansu ne, Za su sauke amana da take kansu. Akwai aminci, dinuhum dinu thiqa, addinin su addinin aminci ne, addinin adalci ne. Waɗannan yana daga cikin reshe daga cikin reshen imani. Amma al-gadaru fa hazi min furu'in nifaqi, amma karya alƙawari wannan yana daga cikin reshe na daga cikin munafunci. Wa man wujida fihi al-gadar faqad wujidat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha. Wanda aka samu a tare da shi sifa ta karya alƙawari, to lalle an samu wannan ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na munafunci har sai ya batta, hatta ya tabarra'a min hadhihi al-khasla, har sai ya barranta ya bar wannan ɗabi'a, wa ya tuba ila Allah tabaraka wa ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah madaukin sarki. To daga nan sai ya zamto ya tsarkaka daga cikin sifa ta munafunci. Wannan shi ma yana daga cikin sifa ta munafunci, karya alƙawari. Ya kamata mu dinga ƙoƙari muna cika alƙawari. Innal ahada kana mas'ula. Alƙawari abin tambaya. Alƙawarin da yake tsakaninka da Allah, alƙawarinka da yake tsakaninka da bayi, da kuma rantsa-rantsa da muka yi, da abin da muka ɗauka wa kanmu na alƙawari. Alƙawari yana da faɗi. Alƙawari na farko shine kai alƙawarin zaka bauta wa Allah shi kaɗai, to kai ƙoƙari ka cika wannan. Sannan cewa ba za ka shirka da Allah da komai ba wajen ibadarka. Wannan lokacin da ka furta kalmar shahada, abin da take zartawa kenan, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, shi zan bautawa. Na yi wannan, na ɗauki wannan alƙawarin, amana ce, zan ƙoƙarin in sauke ta. Sannan wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma na shaida annabi Muhammadu manzo Allah, na yi alƙawarin zan masa biyayya, zan yi addini da abin da ya shar'anta da abin da ya koyar, ba zan saba masa ba. Sannan zan yi ƙoƙarin abin da ya tsawa a kansa zan nisanta. Wanda yana daga cikin alƙawari da yake na farko wanda ya kamata mu kiyaye. Na biyu, alƙawarin da yake tsakaninka da iyayenka, ka cika alƙawarin Allah da umarnin Allah da ya a gare ka, da Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Cewa Allah ya zartar da cewa a bauta masa shi kadai, iyaye a kyautata musu, wajibi ne, amana ce, alƙawari ne akan mu bi iyaye, mu girmama su, mu mutunta su, mu zauna da su lafiya, a ambace su da alkhairi, a musu addu'a ta gari. Sannan alƙawari na gaba tsakaninmu da bayi, tun daga iyalai, ɓangaren iyalanmu da kuma maƙotanmu da wanda muke mu'amala da su, mu yi ƙoƙari mu ga muna sauke alƙawarin da yake tsakaninmu da amana da take tsakaninmu. Shi yasa Allah ya ce aufu bi ahadi, ma'ana aufu bi ahadi ufu bi ahadikum, ku cika, ma'ana ku cika alƙawari na sai in cika alƙawarin ku. Wa iya farhabu. Wal khaslatu rabi'a fil hadith shine wa idza khasama farjara, wa idza khasama fajara, ai idza kana bainahu wa bain ahadin minan nasi khusuma ala huquqin aw ala amwalin aw ala ashiya'in min hadha alqabil, fa innahu yafjuru bil khusumati wa yaqulu khilaf al haqiqa wa yahlifu masalan imanan fajira, ma'ana wa yahlifu masalan aymanan fajira anna hadha li wa huwa mali wa qad warastuhu kabiran an kabirin wa indi kaza min albayinat wa indi min albarahin, fujurun fil kusuma. Yace wannan ɗabi'a ta huɗu shine idan aka amince masa, idan aka yi kusuma kai da shi, aka yi jayayya da shi, sai ya fajirci. Idan ya zamto tsakaninsa da tsakanin wani daga cikin mutane akwai wata kusuma, jayayya da suke akan wani haƙƙi, wasu haƙoƙi ko wata dukiya ko wani abu a wannan ɓangare, to sai ya fajirci a cikin wannan kusuma. Mai ake nufi da fajirci? Fajirci a cikin kusuma kamar misali ɓangaren abin da ya shafi dukiya ce ake magana, ake rigima wani fili ko gida, ana ta faɗa cewa nawa ne, kai ma ka ce naka ne, wanda ya ci nawa ne, ni ma in ci nawa ne, a yi ta kusuma, a yi ta kusuma. Saboda haka sai ya zo ya faɗi abin da yake saɓanin haƙiƙa, ya rantse rantsuwa ta fajirci, ya ce wallahi wannan dukiya ta ce, wallahi wannan dukiya ta ce, na gaje ta daga iyaye da kakanni, a tare da ni akwai hujjoji, a tare da ni akwai shaidu da za su nuna cewa wannan abun nawa ne. To wannan shine abin da ake nufi idza ka sama fajara.
Idan aka yi kusuma da shi sai ya fajirci. Wanda yana da cikin fajirci a cikin kusuma, wa ya'ti bi ashiya'in, ma'ana wa ya'ti bi ashiya'in yattajiru biha huquqan nas wa yastawla biha ala amwali. Zai zo da wasu abubuwa wanda zai yi ƙoƙari ya ga ya ci haƙƙun amana haƙoƙin mutane, ya ma'ana ya mamaye haƙoƙin waɗannan mutane ba tare da yana da hujja ba. Wala yubali bi huquqihim, ba ruwansa da haƙoƙin mutane. Hambuhu an yuhassila duniyahu kaifa ma kana tahsiluha walau kana ala hisabi huquqil akharina. Abin da yake manufarsa shine ya samu duniya kawai ta koyaya, inda zai samu wannan duniya, tara duniya, ko da ko ya shiga cikin abin da yake lissafin mutane ko kuma abin da yake na haƙƙin mutane, ba ruwansa da wannan. Wa zulmuhum, ko da zai zalunci su, wal i'tida'u alaihim, ko da zai ƙetare iyaka ga wannan mutane, ba ruwansa inda zai samu duniya. Idza khasama fajara, nasabu ainihi an yuhassila ma yuridu. Kawai abin da yake sanyin idanunsa yake so ya samu da farin cikin ransa kawai, ya samu duniya, ya samu abin da yake so a ransa, ya samu abin da yake buri, ko da zai shiga haƙƙin mutane, ko da zai tauye haƙoƙin mutane, ko ya cuce su, ko ya zalunce su, ba ruwansa. Bi ayi dariqatin kanat, ko ta wace hanya ya samu abin da zuciyarsa take so kawai. Wali haza ya fujuru bil kusuma, saboda haka sai ya fajirci a cikin wannan kusuma. Amma al mu'min fa innahu yakhafu qiyamahu bayna yaday rabbil alamin. Amma shi mumini a koyaushe yana jin tsoron tsayuwarsa a gaban ubangijinsa. Wa yakhafu an yalqa Allah bi zulmatin li ahadin min ibadi. Yana jin tsoro kullun ya haɗu da Allah cewa gashi ya zalunci ɗaya daga cikin bayan Allah. Wa ya'rifu anna Allah yuhasabu alai ala tajawazihi wa ta'addihi, kuma ya san cewa Allah zai masa hisabi akan ƙetare iyakarsa da abin da ya yi na wannan ayyuka ɗin. Wali haza la yaqa'u minhu fujurun, saboda haka shi mumini ba a samun fajirci a tare da shi fiha fil kusumati. Fa iza waqa'a fujurun fil kusumati wa adamu mubalatin bi huquqil akharina, fa hadha dalilun ala wujudu kasalatin min kisalin nifaqi fil insani ma lam yada hadha al-amr. Wala ya ce idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan fajirci kamar yadda muka bayani a tare da mutum, to wannan yana nuna cewa a tare da wannan mutumi an samu wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na munafunci har sai ya batta. To wannan fa ita ce sifa ta huɗu, wanda akwai ƙarin bayani za mu ci gaba duba da lokaci. A taƙaice dai abin da ake nufi shine lokacin da kuka yi kusuma da wani da jayayya akan wani haƙƙi, ya kamata ka ji tsoron Allah. Kada ya zamto burinka kawai ka samu duniya ta koyaya, ko za ka tauye haƙƙin wani, ko za ka cuci wani, ko za ka zalunci wani, ba ruwanka da wannan. To lallai ka sani yana daga cikin ɗabi'a ta munafunci. Idan aka yi kusuma da mutum, wata harka ta haɗa ka da mutum, ko dai ta kasuwanci ko dukiya ko wani haƙƙi na mutane, to sai ya fajirci, sai ya rantsuwa da Allah wannan haƙƙin nasa ne, ya rantsuwa da Allah wannan dukiyar tasa ce, ina da hujjoji, ina da kaza, zai iya ɗaukar lauyoyi da komai na ƙarya don ya kare wannan abin da yake so ya tara na duniya. Yakan iya ɗauko lauyoyi ya biya su, a je a ci haƙƙin mutane a kotu, a yi komai domin ya samu wannan abin da yake so ya tara na dukiya akan hujjoji na ƙarya. Ba jin tsoron haɗuwa da ubangijinsa, ba ruwansa, kawai duniya ya sa a gaba. Amma shi mumini a koyaushe yana tuna haɗuwarsa da ubangijinsa, cewa idan ya ci haƙƙin ɗan adam ko ɗan uwansa ko wani wanda suke mu'amala da shi, to fa Allah ba zai bar shi ba. Sai Allah ya masa hisabi tsakaninsa da ɗan uwansa, me yasa ya ci amanarsa, me yasa ya ci haƙƙinsa. To kullum mumini yana ƙoƙarin tuna wannan, sai ka sami a tare da shi ba zai fajirci ba, irin waɗannan fajirci da ake magana. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah shirye mu, Allah gyara halayenmu, abubuwan da muke ji na alkhairi Allah ya ba mu ikon aikatawa, na kuma shari da abin da yake mara kyau da saba addini Allah ya ba mu ikon gyarawa. Waɗanda suka mutu Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Idan mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.